Wannan halin da muke ciki wannan zamanin namu, to Allah zai cece mu. Allah ka sa ƙaunar da muke wa annabi su tsarkakakkiya ce kuma ta gaskiya ba ta da'awa ba, mu dawwama akan ta har mu mutu. Allah ka taimaki zukatanmu, ka cusa musu sanin ƙimar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yau mun rasa wannan, mun rasa wannan. Allah ka taimake mu da wannan. Allah kakka bar mu mutu a irin halin da muke ciki yanzu. Mu game da Allah a haka mun shiga uku. Yawo. Allah kiyaye mu, Allah ya mana muwafaqa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam. To, ko da yake magana da na faɗa ɗin nan na ce yadda muke ciki dangane da Annabi alaihi salatu wassalamu, ai kaga wanda suke tare da shi alaihi salatu wassalam, wanda Allah ya yi musu magana a cikin ƙarshen suratul Fath, sai da ya magana a kansu wajen gaba 12, ridwanullahi alaihim sabon Annabi alaihi salam. To yau su ake ɗauka ɗaya bayan ɗaya, kowanne a yi masa tatas a ci mutuncin sama, kuma muna baccinmu da salewa ba ruwanmu. Duk wani shaki ya samu dama da munafiki da zindiki yau farwa sabon Annabi alaihi salam da suke muna raye. Yaranmu in za mu koya musu fiqh, mu koya musu tafsiri, to za a iya gurɓata su. Dole mu koya musu san Annabi sai da iyalan gidansa da kuma sahabbansa. Kar in aka bari wannan ta faru, duk abin da mutum ba zai ji wa Allah da lafiya ba. So da aka sai mun yi hattara, mun shiga tashin hankali yanzu. Annabi ba ma ba shi kima, ba ma tare, ba ma kare masa abin da zai taimake shi, ba ruwan. Wanda suka share masa hawaye alaihi salatu wassalam, suka taimake shi ya kai addini duk inda addinin ya kai, su ne yau su ake bi ana zagi, ana yi musu tatas. Ko mutum dinga da'awa akan wannan, kuma jama'a suna gani, kuma ana har akwai wanda suke tayawa a cikin wanda suke tare da Annabi sun akwai wanda in an zage su ma an kafurta. Kamar na Aisha da duk wanda ya zage ta ya kafurta, sai dai in bai yi da Alqur'ani ba. In koyi da Alqur'ani ba, dama kaga wani kafircin sa ya fito fili. Tunda wani ya ce ulaika mubarra'una mimma yaquluna, to wani ya zo ya ce da tana da wani lahani, ya kafurta. Ko dan uban waye kushi. To saboda haka Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mu. Kuma wannan abu da ake yi, to Allah ke mana maganinsa. Kuma Kano, duk abin da ake a ƙasar nan, Kano ita ce target, ita ce karan bara. Duk abin da ake ita ce karan bara. Wata rana a Madina an yi la'asar, akwai wanda ya ce kira na gefe ya ce, kun ga garin nan na Kano, duk abin da aka yi a Najeriya shi ake hari, Allah ne ya hana. Duk mai hankali ya san haka. Addu'ar da kuke da tsayawa, ku sake tsayawa. To yanzu wannan abin da aka shigo da shi, in aka yi shiru aka bar shi, to duk abin da bai taɓa samun Kano ba, Allah zai bari ya same ta, zai bari ya same ta. Ba ƙaramar musifa ba ce, ba ƙaramar musifa ba ce. Akwai mutumin da ya mafarki, mafarki ko ba wasa ba ne, in ba shirya mutum ba kwana ya kwanta da shi ba. Yi mafarki lokacin da aka je masallacin juma'a na aka dasa bama baman nan, aka yi ɗauki ba irin juma'a, da ya kwanta bacci zaka ce kana wannan nake damun ku ba zagin sabon annabi ba, wannan shaida me ku? Ai ba ƙaramin abu ba ne a ɗauki sai na Umar da a zage shi, a ɗauki sai na Abubakar a zage shi, a ɗauki na Aisha a zage ta. Mutum ya ce yana ƙauna annabi sai ƙarya yake yi.
Ya zagaro annabi mai ɗakin sa, wace kuma gwaninta zai wa annabi alaihi salam. Wanda suke kwance guri ɗaya, kai kanka ka san Allah ba zai bari a haɗa annabi su da wa'annan mutum biyu ba, su mutanen kirki ba. Tun daga ran da aka sa annabi alaihi salam wannan gurin, Allah ya yanke tun daga huduwa alfijir zuwa faɗuwar rana, mala'ika 70,000 ne a gurin a tsaye suna masa salati. In rana ta faɗi wata 70,000 ɗin sai alfijir, ba za a daina haka ba sai ran da ya fita alaihi salam. Shi kaɗai Allah ya wadan halitta, to tare suke da su. Allah zai wa wa'annan wannan abun wani mutum zage su cewa mutane ba ne. A yanzu zance nake mala'ika 70,000 na gurin suna salati. In alfijir yake to za su tafi ɗin su komo, ba za a fasa ba sai an tashi kiyama. Mutane sun zama ribabe kawai da an zo amfani da hankali da bumbunkiya kawai sai mutane su bi. To ya kamata mu shiga hayyacin mu, shiga taitayin mu, mu komo ga Allah, mu tsaya, mu jajirce, mu yaƙi abin da duk abin da Allah ya hore mana za mu iya yaƙar wannan, mu kawar wa Kano wannan musifar kafin bala'i ya zo ya tarwatsa garin gaba ɗaya. Allah ya kiyaye mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam.